Al'umma na cikin tashin hankali, dan in ka bar Bilbis yanzu ka ce kana son Kuncin Kalgo, wallahi in ka ga mata sai ka musu kuka, da yara da tsaki. Wallahi akwai wanda sun yanke jiki sun waɗe sun suma, saboda akwai masu hawan jini. Ga gudu ana yi cikin fargaba, ko 'yan ta'addan nan su zo su tara hanya ko ba za su tara hanya ba. Kowa gudu yake, in mota ha gani gudu take cikin za ta yi can wajen, dan yan uwan shi ne zai kwaso, in mashin kaga yana gudu yan uwan shi zai kwaso. Yanzu in ka bi hanyar nan daga Bilbe zuwa Kuncin Kalgo, idan ka haɗu da mata, na rance maka ga Allah sai ka musu kuka.
Ganin wannan
bila adadan da yara da tsaki suna nan, kowa gudu yake, wata ta yi gudun ta gaji an koma ana ta tafiya. Ba mota ba mashin, duk wanda haga ya ɗauko wani sai yan uwan shi kaɗai yake ɗauka, wani ma yan uwan nashi dole ma sai ya musu dan bai iya kwashe su. Expected yanzu da rana kawai aka ce ga jami'an tsaron nan suna kwashe ka, to yanzu wanda ke garin nan in bai baro garin nan ba, ya kake ganin rayuwar shi za ta kasance, tun da mutanen nan na iya shigowa garin nan?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A cikin makon da ya wuce ne jami'an tsaro a jihar Zamfara suka yi nasarar samun gagarumar nasara a jihar Zamfara, inda suka kashe 'yan bindiga da dama a jihar Zamfara, musamman yaren kasurgumin ɗan bindigan nan da ya addabi yankin jihar Zamfara da ma wani yanki na Katsina, wato Ado Aleru. Sai dai tun bayan samun wannan gagarumar nasara, al'ummar Kuncin Kalgo da ke jihar Zamfara ke ci gaba da farin ciki da nishaɗi, musamman akan wannan nasara da jami'an tsaro da an ka kawo masu sun ka fatattaki waɗannan 'yan bindiga. Sai dai wayuwar wannan rana sun tashi cikin tashin hankali, musamman ganin motoci kantoci na ci gaba da ɗauko waɗannan jami'an tsaro da sun kai a wannan gagarumin suna barin wannan gari nasu na Kuncin Kalgo, wanda akan haka ne yasa maza da mata, yara da manya suka kama haɗa ina su ina su domin ganin cewa sun tsira da rayukansu, musamman ganin wannan nasara da jami'an tsaro suka samu akan waɗannan 'yan bindiga. Akan haka ne yasa muka zanta da ɗaya daga cikin wanda wannan abu ya faru gaban idonsa, domin shi ganau ne yadda al'umma ke baro garuruwan Kuncin Kalgo, wasu ƙasa mata da ƙananan yara, zuwa garuruwa da ke a makwabtaka da a ita Kuncin Kalgon, musamman garin Tsafe, wanda ya mana bayani dalla-dalla akan irin halin ibtila'in da al'ummar garin Kuncin Kalgo suke ciki a halin yanzu.
Kan mutane na cikin tashin hankali, cikin mawuyacin hali ma. Inda jami'an tsaron da aka kai gaba ɗaya sun wace ki. Ni Kuncin Kalgo nake, amma ba Kuncin Kalgo nake zanna ba, ina garin Tsafe zanni. Mahaifiyata ta kira ni da na ji labari na kira ta ce lalle gari ya wace, jami'an tsaro sun baro gari. Don haka ba mota ba mashin, duk wanda haga ya ɗauko wani sai ƴan uwan shi kaɗai yake ɗauka, wani ma ƴan uwan nashi dole ma sai ya musu dan bai iya kwashe su. Na ce mata to zama bai ganna ba, gani nan tahi. Na buga mashin na je na ɗauko ta da ita da wasu yara guda biyu da ƙawatar da suke tare da ita, na ɗauko ɗayanta na zo na kawo su kuce da na koma. Sannan na juya kuma na ɗauko ƙaunata da ɗayanta guda biyu na dawo na koma. Sannan na koma na ɗauko wata ƙaunar babanmu ita ma da yaranta na sauke kuce da na koma. Sannan na koma yanzu na ɗauko kishiyar innanmu wadda suke kishiya ce ga innanmu da ɗayanta biyu da ita na goyo ta, sannan na kawo ta ita ma kucere da yake ita innanmu ƴan nan kucere ce. Sai na wannan ɗauko sai in aje ta nan, sannan na wuce ke na wutsa yanzu. Yanzu haka da
Ya ka ga halin da al'umma suke cika Kuncin Kalgo lokacin da ka shiga?
Wallahi al'umma na cikin tashin hankali, dan in ka bar Bilbiz yanzu ka ce kana son Kuncin Kalgo, wallahi in ka ga mata sai ka musu kuka, da yara da tsaki. Wallahi akwai wanda sun yanke jiki sun waɗe sun suma, saboda akwai masu hawan jini. Ga gudu ana yi cikin fargaba, ko 'yan ta'addan nan su zo su tara hanya ko ba za su tara hanya ba. Kowa gudu yake, in mota ha gani gudu take cikin za ta yi can wajen, dan yan uwan shi ne zai kwaso, in mashin kaga yana gudu yan uwan shi zai kwaso. Yanzu in ka bi hanyar nan daga Bilbe zuwa Kuncin Kalgo, idan ka haɗu da mata, na rance maka ga Allah sai ka musu kuka.
Ganin wannan
bila adadan da yara da tsaki suna nan, kowa gudu yake, wata ta yi gudun ta gaji an koma ana ta tafiya.
A ganin wannan matsala, kusan matsala ce da an kai shekaru gwammai ana yin ta a Zamfara. Akwai wani abu da ya faru daga baya bayan nan da ya sa al'umma sun ka shiga cikin wannan tashin hankali ya da baya?
To wannan tasha, wannan abu da aka to baya, kaga alhamdulillah lokacin da aka kai mutane garin nan, al'umma gaskiya sun ji daɗi sosai saboda irin halin da garin ke ciki na ba a taɓa kai jami'an tsaro ba. Kuma gwamnati ta yi ƙoƙari saboda lokacin da aka kai jami'an tsaron ga babu wanda ya san za a kai su. Gwamnati ta yi abinta a sirrance, sai dai kowa ya gari ya gansu kwari, kowa ya tashi da murna da jin daɗi. Ko mu da ba cikin garin muke ba, da aka kira mu aka ga mana halin da aka ciki, mun ji daɗi. Sannan kuma 'yan ta'addan nan hawa suka ce lalle lalle sai sun wace jami'an tsaron nan, dan idan ba su tarwace su ba to su ne za su tarwace su, dan duk inda suke suna iya kama bin su. Don haka ƙara tun ana magana cewa za a rarraba su, tun ba a raba su ba su tarwatsa su. Kuma suka zo suka wo hawa ga waɗannan jami'an tsaron da aka kawo su askarawan, suka wo gayya iyakar gayya. Lokacin da aka fara faɗa tsakaninsu da jami'an tsaro, ba a wuce minti 2 ba, cikin kaddarawa Allah sai ga kunkurayen nan da aka turo guda biyar. To nan ne aka yi ta ɗauki ba da aka yi ta ba ta kashi. Kuma alhamdulillah jami'an tsaro sun ci nasara, tun da ba har mutum kwara guda da ke yanke maka hukunci cewa wai mutum kaza aka kashe ga waɗannan, sai dai kiyasi. To kaga kuma mutane na jin daɗi an zo an yi haka. Kuma yanzu unexpected, yanzu da rana kawai aka ce ga jami'an tsaron nan suna kwashe ka. To yanzu wanda ke garin nan in bai baro garin nan ba, ya kake ganin rayuwar shi za ta kasance, tun da mutanen nan na iya shigowa garin nan?
To da ƙarshe, menene kiran ka ga ita gwamnati na musamman ta mayar muku da waɗannan jami'an tsaro?
To yanzu kam hankalin kowa riga ya tashi. Muna kira ga gwamnati, ya kamata ta diba, ta yi abin da cikin sirri ta ci nasara. To kuma ba san abin da ya biyo baya ba. Yanzu halin da al'umma ke ciki, kawai aka zo aka ce ya ɗauki jami'an tsaron nan. Ko da na bi hanya ni zan je garin, na kai nan Marabar Kewara kamin in kai ku cire, na haɗu da motocin askarawan ga sunan lodi lodi saman kanta sun fito. To matuƙar yanzu aka ce ma babu jami'an tsaro garin nan, to wani mahaluki da ke iya zama cikin garin nan ko yanzu wanda zai rage, dan ba a cewa kowa ya yi ciki, wanda ya rage bai baro garin nan shi ma gobe sai ya baro ta.
Kafar Mai Biredi TV ta iya ƙoƙarinta domin ji a ɓangaren gwamnati ko kuma wani sashe na jami'an tsaro, sai dai dukkanin ƙoƙarinmu na samun ji daga bakin gwamnati ko kuma wani ɓangare jami'an tsaro abun ya ci tura. Sai dai majiya mai tushe waɗanda ba su yadda mu ɗauki muryarsu ko kuma mu ayyana ko su wane ne ba, sun tabbatar mana cewa wannan jami'an tsaro da sun kabaro garin Kuncin Kalgo ba wai an ɗauke su ne na dindindin ba. Asali ma za a tura jami'an tsaron da sun kafi ƙarfin waɗanda sun kabaro garin Kuncin Kalgo.